Ina da wuyar gaba ne, ka gane? In ka ji jaji dali da ni, zan ja da kai. Yawwa, ai su waɗannan mutanen ba so muka rabu lafiya da Abba ba ko? Ai abin da suka so da aka ce bana anti corruption, sai suka fara fito da ƙarerake, abin da zai provoking dina. In ya provoking dina, shikenan, sai in ce gwamnatin ta yi laifi. Na faɗa. To yanzu me laifi a ciki? In ka ce na soke gwamnati, to ban soke ta ba. In kuma waɗannan abubuwan da nake faɗa maka, nake cewa an yi kaza, an yi kaza, to bincikawa ma ne na ga laifin.
To ai su wanda suke laifin ma suke zuwa suke maganganun yanzu.
A'a, shi sa na ce maka ai ba zo gabar ba. Ai yanzu kana da yanzu kawai shikenan, yanzu da yaƙin nan na Iran da Israel, ba tsofin makamansu na da baya suka rinka ɗaukowa ba?
Ƙwarai kuwa.
Ai ba zo ba, ai wani shot ne, ko ba gane ba?
Wani shot ne.
A no, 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 ai ba zo gabar ba. Idan an zo gabar rigimar, to a wani lokacin ne raw data, ko ba gane ba? Mutum yana yin magana, za mu ce mai shiru mara kunya, ko kuma a lokacin mu caje shi, mu je kotu a karanta mai zunubansa saboda mutane su yarda da gaske ake. Idan mutum ya zo yana magana yanzu saboda siyasa, to mun faɗa maka. In ka zo kai abin da, to shikenan, ba magana kake kai kaza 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 kaza, shi sai mu caje ka, mu karanta maka zunubanka. Sai a je kotu, a tashi a karanto maka littafin ka hannun hagu, shikenan, ka ji shi. Daga nan sai a zo sai mu gani, ka zo wannan ya fi daɗi.
Ya fi daɗi.
Yanzu ni lokacin da suka yi mun abubuwan da suka yi mun a baya, yana daga cikin abin da nake ƙara gode wa Allah, damar da Allah ya bani da dawo na product ɗin su. Ai duk wannan abu, if you want to hang your dog, give it a bad name. Ai yanzu ma abin da ake so a bad name. Ai yau da Injiniya Abba Kabir su kuma na faɗa, to waye rinka cewa wannan mutanen sun yi masa kaza, sun yi laifi kaza, sun yi laifi kaza, sai ka ce ya zo da blackmail. Amma I want to take decision on my life, the life ɗin da mutane wanda kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah ya baka riƙon al'umma, ka ɗau Qur'ani ka rantse. Wanda yake cewa sai kai abin da yake so, shi yana gurin, yana gefe, bai ma shigo ba. Ka ɗau Qur'ani ka rantse, kuma so yake sai kai abin da kuma sannan ka je lahira a tambaye ka. No.
Ba ƙaramin abin alfahari bane a ce ba da abin da za a taba ka da shi, sai dai a ce ga mutunci wani mutum da ka ci mutunci wa mutane miliyoyi.
To shi ne na gaya maka, ai ba ma butulci ba, wallahi tallahi bai butulci.
Eh, ba mutunci bane ba, ai ka ɗauka a
Ka gane? Butulci shi kenan, shi kenan, sai ka zo, shi kenan, sai ka zo ka ɗauki kanan gaba. Ba fa a zo gaban nan ba. Najibullah, ka bari a zo gaban. Ka bari a zo gaban. Ba a zo gabar ba. Ka gane, za su ja rigimar. Wani ya kira daga Abuja jiya, ya ce, na ce kai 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 kai, na ce wannan wasan zai bala'in daɗi. Ko ba gane ba? Daɗi ne yayi, ka gane?
Yar gilashi.
Eh, so zai bala'in daɗi saboda a wani lokaci so kaga shi ai suna kallon kyakkyawan attitude din shi da nature ɗinsa, tunda ba zai tanka ba. Bari a zo an samu wanda za a rinka rafka kawai, za su dinga duban sa. Ah, no, no, no. Ah, no, no. In ka da ke shi, mu kada kakana kuma sai mun rama masa, ko ba gane ba? Kuma bayan mun rama masa, sai mun tabbatar da cewar kai ɗin mun fito da kai, kai waye kai. Sai su taba duk abin da suke tunani da shi akan mu, su zo su tambayi ko me. Duk inda aka daki jaki a kaina dai dukan ta waje. Kana da yau aka fara cewa wasu ma sun tafi zobe na nan 7,000. Lami ta so mun shi a Alfen, sai da aka tambaye ni wai kalli zoben sa, saboda Arewa 24 suna nan, kalli zoben sa. To shi yasa na ga to ni duk wanda bai dame ni ba. Eh, so ka ƙyale su su ta faɗe, amma dai za a zo gaba a ƙyale shi ya ɗauki decision a madadin kansa da madadin al'ummar Kano. Idan Allah ya bashi, ya dawo ya ci gaba da yin abin da yake shi kenan, ko abin da muka faɗa. Kai ma ka je ka tsaye duk wanda za ka tsaya. Allah ya sa yara sun fara girma ma, yara sun fito, kaga sai madara mai kama da nono sai ta fito. Kaga shi kenan, shi kenan, shi kenan, ka gani?
Ƙarshe dai kenan.
Ha, shi ne.
Sai a tsaye da yaro kawai.
Suka zanzare wa Abba, ai suka zanzare wa Kwankwaso, amma talakawa na nan. Ai kai ma kana jin wannan maganar, ka san cewa kawai shifta jirgin ce. Bari baka misali, ciyamomin nan ba su da daraja, ba duk bar abin da yake dawo zai kama su, ko shi Congress ɗin gaba ɗaya ba su da daraja, ba duk zo dawo ya kafa su. Wani abu ne aka yi, ka san makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, su suna iya ja maka mutumin da baka yanzu ba fa waɗannan ba, waɗanda suke APC din, wallahi yanzu ba suke dawo saboda sun yi aiki tare da shi. Yanzu lokacin da na yi, ba mun yi maganar wancan ba, lokacin da na fara kiran Ciyamomin da suka tafi, ciyamomin ba su ne ba yawa, ciyaman ɗin mun gane da zai gaya mai ce, to ka kira mu kana cewa za ka bincike mu akan kuɗaɗe da muke ɗaukowa muke kawo. Ya ce to a yanzu ma muna ba ku, muna ba ku.
Ƙare ku an yi.
Ya ce a yanzu ma muna ba ku. Na kalle na ce kana ba mu? Ya ce eh.
Ƙare ku.
To kai ka manta su a ran post suka rubuta wani petition, suka ce ga kaza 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 kaza, an karɓa petition kana ina da copy sai.
Ƙare ku. Algon ba.
Kuma muka zo muka bincika wannan, muka ga su waye suke a cikin wannan tsarin, kuma muka ɗauki wannan majina ce muka wurgar, kuma mun yi laifi, kuma wannan mutane sun zagaye, kuma sun zo wai Abba za su zaga, Abba za su je su ce kaza kaza.
Wato wannan shine ake cewa in take take menene na kunya kasha.
Ai ba a ma zo ba, wallahi ba a zo ba.
To shi sa wasu da babu yanzu suka fito suna wai ba za su zaɓi wannan gwamnatin ba. Da suna nan fa tun kafin su ƙara sarrafa shewa ma su ragwagwabe aka zaɓi gwamnatin Abba yake da yanzu sun kuma fito suna ba su zaɓi gwamnatin. Wani da yana nan gashi nan, wani yana nan yanzu, yana nan yanzu na gan kuma ko ɗinsa ko ba su zaɓi gwamnatin ba. Su ba sai sun yi gaba adawa da irin ta siyasa da wannan gwamnati.
Ai innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin. Mutum ba zai zaɓi gwamnati ba, da masa ci ko ba gane ba. Amma ni abin da zan yaƙa, biri yana faɗin malam ne shi ta ɗan gwaro ce kowa kai na yake ba ko biri yana faɗin, ya ce in dai ya zumbuɗa gwanda ta waye ka waye. To irin waɗannan abubuwan su za mu yaƙa, su fito su ce kaza, tunda mu muna da abin nan first hand, first hand, tunda muna da first hand. Baka taimaka min na yaƙi zaluncin nan, baka taimaka min na yaƙi na da ba, baka taimaka min na yaƙi na yanzu ba, kuma yanzu ka zo ka rinka campaign da wannan abu, kuma in shiru in ƙyale ka, to ni na cuci amana, na cuci amana al'umma. In ne shiru akan wannan abu, wallahi yanzu ba wai magana gwamnati suke magana, ai kamar yanzu duk wanda ya sani ya san duk abin da wani yake gudu, ni ba na gudu sa. In talauci kake gudu, to ni ban shi yasa an kama ni an je an kulle ni a kurkuku, sai su ga cewa ah, to ni ban dan ba, ko ba gane ba, saboda rayuwa ce ni na yi preparing in mind ina for that. Mutumin da zaka tsaga kabari ka je ka saka shi a ciki, wai tunanin cewa wai irin wannan environment din da ke tunanin, ai ba wani nan temporary ne wannan, no condition is permanent. Ita kuma rayuwa, ilamu annamal hayatin duniya la'iban wala hawu zinatu wa tabaku bainakum wa tagadu. Allah ya faɗi wannan, yana Allah yana faɗin wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Sannan wani mutum ya zo ya rinka tunanin ya samu wani abu a cikin zuciyata na kanka. To ni mutanen da sani wanda suke masu arziki da yawa da suka zo, ga arzikin bai kare ba, amma rayuwa ta kare, lokacin ya kare, ga sunan da yawa, sai ka tausaya Alhaji. So kowane mutum fakiri ne, in kai ba fakiri ne na kuɗi ba, to baka da lokaci. In baka da lokaci, lokacin shi ma zai kare, sannan lafiya ma sai ta kare. To kowane mutum akwai abin da ya rasa. So haka Allah ya dama mutum da nake cikin goma, amma cikin maganganun da nake ni abin da ke ƙara jan hankalinku, wallahi tallahi na yadda Allah ne ke bayar, walillahumma malikal mulku tutal mulku man tasha. Amma wannan tsarin da muka tafi a tafi, ni ina goyon baya 100% a je a kuma nema a gurin Allah, in Allah ya ba shi. To yanzu ko maganganun da ake, ka zo ka ɗauko opposition ɗin, wanne shiri opposition ta yi wanda aka fito da shi concrete, wanda zaka ce a'a, ai in an kawo shi substitute wannan tsarin da ake ciki, ko irin shirin da aka yi na Buhari a baya wanda muka riƙa yanki scratch card muna tura muna cewa kaza kaza, to irin sa za a zo a ƙara yi zan kawai a zo a ce wani ya tafi.
Gyara samun sa'a.
To shi ne gyara samun sa'a.
Abu zahiri ake amfani.
Za yi yake amfani da shi.